بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da sake saduwa a wannan masallacin na Abdullahi ɗan Umar, Allah maɗaukin sarki ya ƙara yarda da su, wanda yake a nan unguwar Kalambaina cikin garin Sokoto, don ci gaba da karatu cikin littafin Izziya ta Abul Hassan Al-Maliki, da jinin malamin fikihu da shekaru 500 da wani abu da rasuwa yau. Allah ya gafarta mishi ya mishi rahama. Yau muna yammacin Litinin, daren Talata, 28 ga watan 10, shekaru 2024 miladiya. Za mu tashi farkon fasalin sallar janaza, sallar gawa. Mala ya ce: faslun, salatul janazati fardu kifaya, wa ƙila sunna. Faslun, rarrabewa. Ma'ana wannan fasali da fasalin da muka kare satin da ya wuce ba su da alaka. Shikenan an kare wancan, wannan kuma sabon fasali za a shiga. Shine ma'anar rarrabewa ɗin. Sai mala ce: salatul janazati fardu kifaya. Sallar gawa, yi magawa sallah, to farilla ce wadda wasu suna ɗauke ma wasu. In an samu wasu sun je sun yi sallar, to sun isan ma waɗanda ba su je ba. Waɗanda ba su je ba ba su da zunubi, illa sun yi hasarar lada da ake samu girman dukin Uhudu. Shine mutum ya yi hasara in ya ji labarin sallar gawa kuma ya yi zama ne bai tafi ba. Wakila sunna, wasu malamai sun ce sunna ce, ta wuce cewa fardu kifaya. Wasu malamai sun ce wannan sallar sunna ce, musulmai su haɗu su yi magawa sallah. Kuma wannan cewa fardu kifaya to shine abin da ya fi shahara, shi abin da ya fi shahara. Wa arkanuha khamsa, rukunnan sallar gawa ɗin, ginshikanta guda biyar ne. Ginshikanta guda biyar ne. To kamin mu kai ga wannan ginshiƙai, nan da mala ya ce muna sallar farilla ce wadda wasu na ɗauke ma wasu, wasu sun ce sunna ce, banda mutane biyu. Na farko, ƙananan yara. Duk yaro ƙarami ya rasu, to ko da haka ɗai da ganga an kake mishi sallah, babu komi. Yi ma ƙaramin yaro sallah, a tiflu, ƙaramin yaro a yi mai sallar gawa, to shi bai kai matsayin fardu kifaya ba, bai kai matsayin sunna ba. Akwai ma magana ta uku, akwai malaman da ke ganin sallar gawa, a yi magawa sallah, wajibi ne. To duka attiflu, ƙaramin yaro, to shi baya cikin waɗanda suke da wannan hukunci. Haka nan ma banda ƙaramin yaro, to haka nan shi ma ashahidu, wanda ya mutuwar shahada, ma'ana wanda ya mutu a fagen daga, shahidul ma'arika, wanda ya shahada a wurin gwabzawa, sara in sara, halba in halba, soka in soka, kashe in kashe, tsakanin musulmai da kafirai domin ɗaukaka karma Allah Maɗaukakin sarki. Shi ma wanda ya mutu a irin wannan wurin, to ya mishi sallah bata kai wannan mataki ba na fardu kifaya ko sunna ko wajiba. Su biyun nan, da ƙaramin yaro da wanda ya mutu wurin yaƙi, in an yi musu, tare da haka ne in an yi musu, ja'izun, ya halatta a yi musu. Mun gane ko? Yawa, yan ce ƙananan yara ka kana cewa tun daga shekara 10 zuwa ƙasa, kamin a kai shekara 15 na balaga, ko ka ce daga 10 zuwa ƙasa, duka ba wannan. Amma in an yi, to ja'izu, ya yi daidai, ba mai cewa an yi laifi, ba mai cewa an yi bid'a, daidai ne. To haka nan zuwa ƙasa shine watanni 4. Ko da ɓari mace ta yi, in dai ciki ya kai wata 4, to ana mishi sallah, ja'iz a yi mai sallah. In ba a yi ba kuma ba komai. Shine ƙarancin abin da shari'a ta shar'anta a yi sallah a kan shi. Kun gane ko? Domin wata 4 an ƙare halitta, halitta ta cika. Halitta ta cika. To amma ƙasa ga wata 4, wata 3 zuwa ƙasa, to ya an yi ɓarin shi ba komi. Ba wani buƙatar a yi mai sallah, ba wani ja'izun, ba komi, babu ma abin da za a yi masalla ne. Amma daga wannan wata 4 zuwa sama har shekaru 10, to duka yan an yi ya halatta. Bai zama fardu kifaya ba, bai zama sunna ba, balle ya zama wajibi. To haka ma wanda ya mutuwa wajen wanda ya mutuwa shahada, shi ma haka ne. In aka yi musu sallar, su ma ba komi, ba wani abu. Kamar da mun ka sani, wanda ya mutu wajen jihadi, wurin yaƙi don ɗaukar kalmar Allah Maɗaukakin sarki, ba a yi mai wankan gawa, babu dole. Ba a yi mai likafani, wa'annan tufafin nashi da shi da su za a bar shi. Sannan ba a yi mai sallah. Duka wa'annan abubuwa guda uku babu wajabci, babu sunnanci, babu farlanci wanda wasu na ɗauke ma wasu. Amma in an yi, ja'izun, ya halatta. Ba a yi bid'a ba, ba a yi laifi ba. Mun gane abin sosai? Na'am. To sai ce wa arkanuha khamsa. Banda wa'annan, banda wannan shahidul ma'arika wanda ya shahada fagen daga, duk sauran mutuwoyin da ake lissafawa shahada kamar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a mabambantan hadisai, su ba su da matsayi irin na wanda ya yi mutuwa fagen daga. Ana yi musu wanka, ana yi musu likafani, ana yi musu sallah. Yi musu wannan sallar fardu kifaya ce, ko ka ce sunna, ko ka ce dole. Mun gane abin sosai? Yawwa, akwai lissafi da dama da manzon Allah ya yi. Matar da ta rasu ta dalilin haihuwa, naƙuda, kamin ta haihu ta rasu, ko bayan ta haihu ta rasu, sanadiyar haihuwar abin nan mutuwar dai shine haihuwa. Ita ma in dai musulma ce ana lissafa ta cikin waɗanda suka yi mutuwar shahada, amma ba ta da hukunci irin na shahidin da ya mutu a fagen daga. Haka nan wanda ya mutu cikin ruwa, shi ma haka ana lissafa shi wanda ya mutuwar shahada. Haka musulmin da gina ta farma ta zama sanadiyar shi. Haka musulmin da ya ƙone, wuta ta ƙone shi. Duka waɗannan ana kiransu shahidai. Haka musulmin da ya rasu ta dalilin ciwon ciki, shahada ce. Haka ma annoba, cirutota da ke zuwa shekara-shekara, kana iya cewa irin amai da gudanawa, shi ma musulmin da duk ya cika ta dalilin wannan ya yi mutuwar shahada. Haka nan musulmin da ya rasu da ciwon TV, ciwon tari, musulmi da ya rasu da ciwon tari, shi ma ana lissafa shi mutuwar shahada. To amma dukkaninsu lada suke samu, amma ba daidai suke da wanda ya yi mutuwar shahada a fagen daga ba wajen yaƙi tsakanin musulmai da kafirai domin ɗaukaka kalmar Allah Maɗaukakin sarki. Sai mu lura, kada a haɗa a ce an ce wanda ya mutuwar shahada, ai annabi ya ce ash-shuhada'u khamsa, kaza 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 wal kaza kaza, an ce ba a wanka, ba a likafani, ba a sallah. A ana yi musu. Wanda ya mutu ɗaya wurin ɗaukar kalmar Allah shine ba sai an yi mai wannan ba. In an yi kuma ja'izun, ya halatta ba ku. Ba mu tafi. Wa arkanuha khamsa, ginshiƙai na sallar gawa guda biyar. Sai malam ya ce al'awwalu, na farko, an-niyyatu, niyya. Sanda mutum zai sallar gawa yana samu rai ne, sallah ce zai yi ta mamaci, Kuma saboda mai roƙon Allah ya yafe mishi kurakuran shi, kuma ya ƙara mai lada, ya lillinka mai cikin ayyukan da ya yi na alkhairi na daidai. Wannan shine niyyar, ka yi abu ka san kana yi, niyyar kenan. Athani, a rukuni ginshiki na biyu cikin ginshiƙan sallar gawa guda biyar, alƙiyamu, tsayuwa. Ana yin ta ne tsaye, ba a ruku'i bale sujuda bale zaman tafiya. Wannan ginshiki ne, rukuni ne, shine na biyu. Athalith, rukuni na uku, at-takbiru wa huwa arba'u takbirat. At-takbir, kabbara, kuma wa huwa arba'u takbirat, waton abin nan kabarbari guda huɗu ake yi, kabarbari guda huɗu. Wannan da ya ce at-takbir yana nufin kabbara ta harama. Sai ce maka kuma wa huwa arba'u takbirati, ita sallar gawar ana yin kabarbari ne guda huɗu. Wayannan hudun to su ne farilla, su ne rukuni, kamar da ya gaya mana ginshikin da yake magana, su ne farilla. Farilla ne guda hudun, su ba a kasa su. In aka kasa hudun to sallar gawa ta samu matsala. Amma ana wuce su, ana wuce huɗu, amma dai huɗu su a dole, su a wajibi. Mun gane wannan sosai? Yawa, ana yin kabarbari biyar, ana yin bakwai, ana yin tara, ya danganta. Abubuwa ne guda biyu, ko dai ya zamo saboda ƙimar mutum a addini, malami ne na Allah ya rasu, to ana ƙara mai kabarbari saboda addu'o'in da za a yi mai su yawa. Ko kuma wani shugaba ne adili, shugaba ne imma na local government, imma na jiha, imma na ƙasa, imma kaza, imma ko wani sarki ko wani kaza ya rasu, sannan adili ne, kowa ya san wane ya mutumin kirki ne, yana kwatanta adalci wa talakawa da addininsu da dukiyarsu da mutuncinsu da hankalinsu da dangantakarsu, bai barin zinace-zinace suna yaɗuwa cikin mutane a sa idanu. To irin wannan shi ma ana ƙara mai kabarbari saboda matsayin da yake da. Sai mai kuɗi mawadaci, shi ma wanda yake taimaka ma al'umma da addini, yana taimaka ma al'ummar shi, yana taimaka ma addini shi musulunci. An sa ga wani mai hali ne, kowa ya san mutumin kirki ne, matsala in dai bai in ya ji sai dai in bai jiya ba, in ya ji to sai da ƙarfin shi ya kai ta addini ya bayar, dan uwan shi ya bayar, makwabci ya basuwa, na nesa ya bashi, na kusa ya bayar, iya gurgudun abin da yake. In ya bincika ji eh matsala gaskiya ne haka take, zai ba da. Ba na nan kuma kowa ya zo ya ce kaza ba ɗaya a kwasa a bashi. A'a, ba duk lalura kuma kan ji za ka ɗiba ka ba, sai lalura mai muhimmanci, ba lalurar mustahabbin rayuwa ba da son shiga yayi da kaza da sauransu. Wannan ba a batun shi, ana batun wanda ke neman dole shi ne a rayuwa, shi ake yi. To wanda a haka shi ma in ya rasu wurin yi mashi sallah, to ana ƙara mai kabarbari, ko su zamo biyar, ko su zamo bakwai, ko su zamo tara. Kaji abu na farko. Ɓangare na biyu, ko kuma yin aiki da nassosan hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da aikin da ya yi. Duka waɗannan kabarbarin da ake magana, ba waɗanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai yi ma mamata ba cikin sahabban shi. To abu biyu ke sa wannan. A kawai wane musulmi ne, kawai abin da muka sani musulmi ne na kirki, abin da ya bayyana gare mu. Haka kawai liman da zai ba da sallah zai ce kabarbari biyar za mu. Don me? Aiki da wannan sunna ɗin, kuma don a karantar da mutane su gano ana yi, kada mutane su zamo ɗiɗɗiɗɗib, kawai abin da an ka saba, abin da an ka saba. Bahaushe ya ce wai sabo turkin wawa. To wa'annan abubuwa su ke sa a yi wannan don karantar da mutane da tabbatar da su akan abin da sun ka sani, sannan kuma da waɗanda suke suna da me, suna da kima, suna da muhimmanci, suna da daraja ga addini da al'ummarsu. To ana yin wannan, kaji ana yi wa'annan kabarbari. In za a yi kabarbarin su wuce huɗu, to za a sanar da masallata, domin duk wanda yake ala basira yake yi, to da jin kabarbari biyar za a yi, ya san yadda zai tsara, zai kasafa sallar tashi ta gawa. Bisa ga a yi shiru abin da kowa saba huɗu ne, Kawai an yi huɗu ana jiran sallama a ji liman ya ƙara ta biyar, ana jiran sallama a ji ya yi ta bakwai, ana to za a yi ma mutane girshi. Faɗi ake, ba ma faɗi ɗaya ba a ce kabbara kaza, kama faɗi abubuwan da za a yi, tunda kaga abin da muke ciki yanzu. Ba a cewa komai, ba wai sallar gawa ba, ta azuhur ma da addoli mutum nawa ne suka iya ta? A sallar gawa ba, azuhur ma da addoli mutum nawa ne suka iya ta? Ka gani da tsare masallatai ake yi, kowa an ka ƙara sallah a ce to kai koma gehe, yayi mun yadda manzo Allah ce ya sallah, ga siffar sallah, ga gogaggen malami na sai da ta yi sallah mu gani, raka'a guda ɗin mu gani. Aka sha mamaki. Wale a ce kowa ya buɗe baki ya karanta Fatiha, ajin malamin Qur'ani ya ji ƙira'ar mutum, za a sha mamaki. Kaga balle magana sallar gawa. To yana cikin abin da ya kamata za a yi liman an haɗu ya kuma ce to jama'a raka'a bakwai za mu yi ma honorable, saboda abin da kun ka sani mutumin kirki ne, ya wakilce mu kuma wakilta yadda ya kamata, da mu da addinin mu da kazan mu da kazan mu wakilce mu, da haka za mu mai kabarbari guda tara. Kaga ana faɗin kabarbari tara za a yi, shikenan shi wanda a ɗalibi da malamai da masu sauraren karatu sun san yadda za su. To sai ka ƙara gaya musu kabbarar farko Fatiha da sura, kabbara ta biyu salatin annabi, kabbara ta uku addu'a gare, ta huɗu addu'a, ta biyar addu'a, ta shidda addu'a ga mu musulmai da mun ka halarto da waɗanda ba su zo ba, masu ranmu da mataccinmu. In mun yi ta bakwai sallama ɗaya za a yi, shi kenan khalas. Kaga wanda ya sani shi an ƙara tunani, wanda daman shi bai ma san abin da yake ba, kawai in murididi ne, Allahu akbar, shi ma Allahu akbar, ya dibi diddigen na gaba gare, ya dibi na dama, ya dibi na hagu, to shi ma dan gaya mai abin da za a yi. Haka ake yi. Allah abin ai Allah dai ya sawaka. A ba a cewa komai. To wannan shine maganar wa huwa arba'u takbirat. Ita sallar ana yin kabarbari ne guda nawa? Guda huɗu. To mun ji huɗu su ne wajibi, su ne farilla. Kuma haka din ne hadisai da suka zo dangane da kabarbarin da ake kabarbarin huɗu, hadisan da suka zo akan kabarbari huɗu sun fi yawa. Wayancin din akwai su na nan, hadisai sun tabbata sun inganta duka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi. Sai malam ya ce muna wa iza zadal Imamu khamisatan lam tabtul salatu. Idan liman ya ƙara kabbara ta biyar, sallah ta bata ɓaci ba. Kaji ko? Aha, mai ziya na sane da abin da ake, illa ya takaita mani a malikiyar, tunda ya ce zai gina, zai rubuta Izziya ta akan mazabarwa Imamu Maliku. Kaji abin ko? Shi wani yanka ce ma ana kabbara bai taka, to kaji ko yan sabon addini ne, kai ko sabon jahili. Awo, na zamani kuma. To kaga mai zai ya ce eh, in an ƙara ta biyar, abin nan illi mai ƙara ta biyar lan tabtul salatu, dan mi? Saboda ya tabbata ana yi. Kaga da kamata ya ce malai ya ce ja'izatun ko sunna, kamar da yayi sallah bata ɓaci ba. Kaga ana yin kabarbari biyar, to ka ƙara ana yin bakwai, ana yin tara, su ne koli. Ba taɓa samun manzon Allah ya yi 11 ba, bai taɓa cewa a yi 11 ba, kuma bai taɓa jin labarin wani ya yi 11 ba ya ƙyale. Tara ake yi, ana yi biyar har kaza har kaza har kaza. Sai ya ce wala yatba'uhu man khalfahu, wa'anda abbayan liman in ya ƙara ta biyar ɗin kada su bi shi, ma'ana kar su yi kabbara ɗin ta biyar. Wa yusallimuna wala yantaziruna, sai su sallame sallah, ba za su jira shi ba. In yayi ta biyar ɗin ba su tsayawa jiran shi sai ya sallame, sai su sallame dai. Wannan malikiya ce kuma kuskure ne. A to ina limanci wa kake bi? Inna ma ju'ila al-imamu li yu'tamma bi. Ya za a yi liman ya kabbara ta biyar ka ce assalamu alaikum, to wa ka bi? Kaga kai gaban kanka kai baka cikin masallata. Allah ya ba malam ladar ijtihadi. Eh, ba a sallamewa. A Alaji kan mallan, tun da kace in ya ƙara ta biyar bata lalace ba, to misa kace ma musu sallame? Ga limamin su bai sallame ba. To ba a yi mu abin da muka sani, manzon Allah in ya ƙara ta biyar sahabbai ƙarawa suke yi. Da an ƙara ta biyar mutum ya sallame shi, shikenan ya fice cikin sallah. Eh, sallah ce ta lalace, raka'a ko abin da kai ko guda bai samu ba, babu kabbara ko guda da annan ladar da ake samu girman dukin Uhudu babu, mutum ya fita sallar gawa. Mun gane abin sosai? Yawwa, don haka abin da daidai shine idan liman ya ƙara ta biyar, to shikenan su ma mamu dole ne su ƙara kabbara ta biyar. In ya ƙara ta bakwai dole su ƙara, in ya ƙara ta tara dole su ƙara.
Wa yustahabbu raf'ul yadaini. To kamin wannan, in za a tsaya kabarbari huɗu ko biyar ko bakwai ko tara, in aka yi kabbara ɗin ta huɗu, to ana iya sallamewa. Ana kabbara Allahu akbar, shikenan sai sallamewa. Sannan ana iya tsayawa kuma an kai kabbarar kuma a yi addu'a sannan a sallame. Kaji abu biyu, kabbara ta ƙarshe da za a tsaya, in ma huɗu, in ma biyar, in ma bakwai, in ma tara. To kuma akwai zaɓi. Ko dai in an yi ta ƙarshen da gare ta za a tsaya, liman ya tsaya kuma a ƙara yin mamaci addu'a da waɗanda sun halarto da wanda ba su halarto ba, musulmai masu rai da wanda ba su da rai, sai a yi sallama. Ko ana yin kabbarar ta huɗu ko ta biyar ɗin, sai kawai liman ya ce assalamu alaikum, ya sallame sallar shi. Mun gane ko? Don haka da an yi kabbara ta ƙarshe, liman ya ce kaza za ku, da zarar liman bai ce biyar za mu yi ba, bakwai, tara, to ɗauka ɗaya hudun nan za a yi wanda aka saba da su. To ana yin kabbara ta huɗu sai ka ji liman bai sallame ba, to sai ka yi ta addu'o'i kawai, ka ƙara addu'o'i, shikenan ana yi, kaka ce liman ya zo da wani abu. Ana kabbara ta huɗu, kuna kabarta sai liman ya sallame, ya ce a'a, ya an kai haka mun kabarta kuma ba a ce kuma ba an sallame, shi ma ana yi. Shi ne ma abin da ya fi shahara, da an yi kabbara a kabbara ta ƙarshe a sallame. Mun gane ko? Ana yin wannan. To sai malam ya ce muna wa yustahabbu raf'ul yadaini fi takbiratil ula, sai ce faqat ko yawa, an so a daga hannuwa a cikin kabbara ta farko kawai. Haka ne, akwai faqat. Eh yawa, an so daga hannu a kabbara ta farko kawai. Sauran kabarbari ba kada daga hannu. Ka yi kabbaran nan ta farko, to sai ka ɗauki hannun hagunka ka aza a kan ƙirji, ka ɗauki na dama ka aza a kan na hagu. Yadda dai kaga ana yin ƙabadu ko wada'u cikin salloli farilla guda biyar na wuni da dare, to haka nan za a yi. Hannun dama akan hannun hagu saman ƙirji, ba a ajewa, ba a azawa saman ciki ko ƙasan cibiya. Wannan da ake yi akwai hadisi amma da ifi, bai inganta ba. Annabi baya sallah ya aza hannu ne akan ciki ko ya aza ƙasan cibi, bai yi. Kawai ala sadari faqat, akan ƙirji ne yake aza hannuwan shi. To ya aka yi wannan kabbara din, to sai a aza hannuwa akan ƙirji. To duk kabarbarin da liman zai sake yi, ta biyu ba sai an ɗaga hannu ba, ta uku ba sai an ɗaga hannu ba, ta huɗu ba sai an ɗaga hannu ba. Shine malam yake magana nan, wa yustahabbu raf'ul yadaini fi takbiratil ula faqat. An so daga hannuwa a cikin kabbara abin nan farko kawai, saurafa kada a daga. Mun gane abin ko? Yawa, daga wannan kamar yadda yake a sallolinmu na farilla, ko dai ka daga daidai da kafaɗunka, hannuwanka ka daga su daidai sai ti kafaɗa, Allahu akbar, ko ka daga daidai kunnuwa, Allahu akbar. Haka ake yi, yadda ake yi a sallolin farilla, to shi ma ga sallar gawar haka ake yi. Sai malam ya ce walibtida'u bilhamdulillah, haka ne ko? Da farawa da yabo ga Allah Maɗaukakin sarki. Wato in an yi wannan kabbara, me za a fara yi? To abu na farko shine a fara da yabon Allah Maɗaukakin sarki. Yabon Allah maɗaukakin sarkin nan, a abin nan, a gashi littattafanmu daga Ishmawi, ga mu ce a cikin Ishmawi kaga mun karanto ga nau'in yabo nan ga Allah da salati ga annabi wanda mai Ishmawi ya kawo, sannan kuma ya yi ishara ya ɗebo waɗanda a cikin risala su ma ya sami. To in ka yi wannan ja'izun, amma in kai yadda manzon Allah yake yi shi ya fi, ba sai an gaya ma ba. Ba a ma cewa shi ya fi, sai a ce ma shi ne dole, shi ne wajibi, shi ne wajibi, shi ya dole. Dole ne an kai kabarar nan ta farko mutum ya karanta suratul Fatiha. Ba a tsayawa ɗai ga kalmomin yabo ɗin nan ga Allah maɗaukakin sarki wanda suka zo a cikin Ishmawi da kuma Iziya. Dole sai an karanta suratul Fatiha a wannan kabbara ta farko, saboda ƙa'idat la salata Liman lam yaqra bi ummil kitab. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce babu sallah ga duk wanda bai karanta uwar littafi ba, ma'ana suratul Fatiha. Malamai sun ce kaf kowace irin sallah, da ta farilla, da ta nafila, da wadda as-sunna, da wadda an musahabiya, da wadda an abin nan raghiba, dukkanin su kowace sallah, da ta gawa, da ta roƙon ruwa, da ta menene, da ta menene, sai an karanta Fatiha. Duk sallar da mutum yayi babu Fatiha, wannan sallah babu ita. Amma mu a mazhaba ta Malikiya, a sallar gawa kana iya ƙin yin Fatiha, ka yayyabo ɗaya gawa ga Allah. Wannan mazhaba ce kuma kuskure. Mazhaba ce kuma kuskure ne, ka gyara kamin ka san da wannan abin da ka yi ba komi. Wanda duk ya tsaya ga abin da ya sani, bai ƙara ba bai rage ba, ya kyauta. Amma kaga annabi ya faɗa babu sallah ga duk wanda bai karanta suratul Fatiha. Haka ake kowace irin sallah sai an karanta suratul Fatiha. Don haka mu kula da wannan. Da ya ce muna da farawa bilhamdulillah, da farawa da yabo ga Allah, karanta suratul Fatiha har ƙarshe. Don ka karanta ta ka biyo da sura sunna ne, kamar da ko cikin sallolin farilla karatun sura yake sunna. Za ka biyo da karatun sura baya, sai in liman ya sake kabbara ta biyu kamin ka karanta surar, shikenan sai kai kabbara. Ka gani in yayi kabbara ta biyu, to sai salatin annabi sallallahu alaihi wasallam. Bayan kabbara ta farko an yi Fatiha, an yi sura. Kabbara ta biyu salatin annabi, salatul Ibrahimiyya, ba salatul fati ba. Salatul Ibrahima shine salatin annabi. Salatul fati ba salatin annabi ba ne. Ka faɗa ma kowa haka yake, ba salatin annabi ba ne. Sharuɗa da ka'idodin da ma an ka kafa ma salatul fati sai ka yadda da su kake samun lada da falalolin da an ka faɗa. Wanda duk yadda da su ya zamo zindiki, ya zamo murtaddi, ya kafirta. Ka faɗa ma kowa haka nan abin yake. Wanda ka je akwai gyara, ɗalibai muke na ilimi, sai ya zo ya gyara muna cewa a'a ba haka ba ne, ko ka yarda da cewa sai an soke Qur'ani so 6,000 yake da ya salatul fati so guda, ba kafirci ba ne. A ilmantar da mu ɗalibai muke. Awo, ba a karanta salatul fati. Duk inda an ka ce ai salatin annabi, ba a yin salatul fati. Salatul fati addinin musulunci bai san da shi. Addinin musulunci bai san da shi ba. Don haka sai ka lura tun daga alari kana gani har Mudawwanatul Kubra baka ganin salatul fati. Qur'ani tun daga suratul Fatiha har Nas ba ka ganin salatul fati. Haka nan littattafai na sunna tun daga Sahihul Bukhari har ƙasa ka faɗo arba'unan Nawawi, arba'una hadith, ba ka ganin salatul fati. Littattafai na tarihi, littattafai na tauhidi, na aqida, ba ka ganin salatul fati cikin su. Sai littattafai na 419 na sufaye wanda a ɓoye ake saishe su, a ɓoye ake karatunsu. In ma ka karanta ka zo ka faɗi sai ce ai yaran ba ka ji, dole sai wanda ya ce wajen shehu yau faɗa mai shi ɗaya ke gane. Ƙaryar banza da yohi. An ka gane magana Allah maɗaukakin sarki cikin Qur'ani, an ka gane maganar manzon Allah cikin hadisi, bale magana wani wanda har ya mutu ma ko sunan wani littafi bai ji ba duniya. Littafin ma an ka aje shi gaban wani zai ja layi na ayin kuskuren kaza, ayin kuskuren kaza, ayin kuskuren kaza, ayin kuskuren kaza, ayin kuskuren kaza. Ya cewa ba a gane shi, don me ba a gane? Halan yaren lahira ne da ba a gane shi. Na larabci na ya rubuta ko to duk wanda abba larabe ko ya koyi larabci zai gane. Allah madaukin sarki ya tsare mu. To wannan shine kabbara ta uku in an yi sai yi mamaci addu'a, yi magawa addu'a, yi magawa addu'a. Kaga addu'o'i na nan birjik, shi mai Ishmawi ya kawo, kamar yadda mai risala ya kawo, ya rage muna aiki, ya ɗebo daga cikin risala shi ma ya samu su. In mace ce ga yadda za ka yi, in namiji ne kai magidanci ga yadda za ka yi, in mace ce ga yadda za ka faɗa, in ƙaramin yaro ne ga yadda za ka faɗa wurin sallar. Duka mun karanta nan cikin Ishmawi. A insha Allah za mu cimma cikin risala, za mu cimma abin kuma risala insha Allah. Ka gani? To shi abin da ake yi. In ka aje duka waɗannan, akwai wanda suka zo kuma a hadisai daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, addu'o'in da ya rinka yi ma sahabban shi. Suna nan mashahurai wajen addu'o'i kamar guda huɗu, hadisai guda huɗu mashahurai. Ka dibi Masailu Ahkamil Jana'iz naka, ko ka dibi Mukhtasaru Ahkamul Jana'iz, ko ka dibi Ahkamul Jana'iz din da kai ne. Tafai ne da aka rubuta kawai saboda matsalar gawa.
To wannan addu'o'in suna nan wanda duk kai in ka ɗauki na Ishmawi fa ni'ima, in ka haɗa da na Risala fa ni'ima, in ka ɗau waɗanda manzon Allah rinka mamata, yawwa wannan Sidratul Muntaha kenan, magariyar tukewa. Ka kai koli, ka kai ƙarshe ga yamma mamaci addu'a. Ka sani addu'a da wani ya haɗa ai ba ta ɗaya da ta manzon Allah ko. Ba sai an gama wannan sai wani mutum ya zan fifa iya mai komas baya yake jin addu'a wani ta ta manzon Allah. Kaga kuma musulmi ba zai yi wannan ba. Ba yadda za a yi musulmi ya ce addu'a wani ta ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba yi ba. Don da duk mutum daga ciki yayi. Kabbara ta uku, to in aka yi kabbara ta huɗu, ɗayan biyu. In liman ya ce kabbara huɗu za mu yi, kuma da mun yi ta huɗu sallamewa za mu yi. To ta ukun nan za ka wa mamaci addu'a. Sannan ka yi kanku addu'a, kai da waɗanda an nan halarci wurin, da sauran musulman da ba su zo ba maza da mata, da sauran waɗanda sun karasu maza da mata. Sai ka yi duka cikin kabbara ta uku. Ana yin ta huɗu sallamewa ɗaya za a yi, tunda haka liman ce zai yi, kuma ba laifi ba ne ana yin haka. In liman ya ce kabarbari huɗu za mu yi, amma za mu ƙara addu'a a kabbara ta huɗu. Limammai ku rinka yi muna haka nan, tunda al'amarin namu ya zama yadda ya zama. Awo, kaga an gaya muna za mu san da hankali. To kaga limai ce da an yi za a yi addu'a, kaga shikenan. Kabbara ta uku sai kawa mamaci addu'a. Ta huɗu tun da ya ce za a yi addu'a, to nan sai ka yi addu'a ga kai da waɗanda an halarta wurin, da sauran musulmai maza da mata da ba su zo ba, waɗanda an raye da matattu. Kaga sannan can kana can wajen yi kila ka kare sai ka jira liman ko baka kare ba, kana ƙarshe ƙarshe sai ɗaya liman ya sallame shi kenan, sa sallame haka ake. Mun gane ko? In aka ce za a yi kabarori biyar, za a yi bakwai, za a yi tara, to duka kabarorin da aka yi bayan kabbara ta farko Fatiha da sura, kabbara ta biyu salati annabi, to da kabbara ta uku da ta huɗu duka za ka yi ma mamaci addu'a. Ta biyar ɗin nan in har za a yi addu'a sai ka aje ga yamma kukan ku addu'a musulmai da an raye, halattattu da wanda ba su nan, da matattu da sauransu. In aka ƙara da yawa to an samu mamaci za a ƙare ta mai addu'a, a ta ƙare mamaci addu'a, a ta mai addu'a, ana kabbara ana ta ƙare mai addu'a, wadda baka isuwa baka isuwa. In an kai ka sai yanzu an kabbara daman nan ne limace za a sallame, kuma ya ce an kai ta za a yi addu'a, to sai ka aje addu'ar da za ka yi taku ku musulmai halattattu da wanda ba su zo ba da wanda suka rasu, sai kai haka ake yi. Aka sanar da abin nan mamu yadda za a yi kabarbarin da za a yi ga sallar gawa yana da matuƙar muhimmanci. Mun gane abin ko? Allah maɗaukin sarki ya datar da mu. Abin nan shine nan inda yake ce muna arrabi'u, farilla ta huɗu shine addu'a lil mayyiti bi ithri kulli takbiratin bi ayyi du'ain tayassara. Sai ya ce a rukuni na huɗu, ginshiki na huɗu kenan, in ka ce farilla ta huɗu yayi, shine addu'a lil mayyit, yi ma mamaci addu'a bi ithri kulli takbiratin, ƙarshen kowace kabbara, bi ayyi du'a'in tayassara, kowace addu'a ta sauƙaƙa. Kaji abin da malai ya faɗa? Eh, kaga kenan ƙarshen kowace kabbara, da kabbara ta ɗaya, da kabbara ta biyu, da ta uku, da ta huɗu, dukkan mamaci ake ma addu'a. Wannan a mazhaba kenan tamu. Kaji bayanin da muka kare yanzu. Kabbara ta farko kan Fatiha da mi? Sura. Fatiha don dole, baka yi Fatiha ba malam, babu ladar sallar gawa. Babu ladar sallar gawa. La salata liman lam yaqra bi fatihatil kitab, wata ruwaya bi ummil qur'an, wata ruwaya bi ummil kitab, haka ne wajen ruwayoyi uku. Karatun sura ne ko ba ba ko a sallar farilla sunna ne. To haka ake. Kabbara ta biyu salatin manzon Allah, kuma salatul Ibrahimiyya. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Liman bai kabbara ta uku ba sai ka sake kai ta maimaita salatin annabi, kai ta maimaita. In ka gajarta, Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad, Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad, yayi. Amma dai kaka yi salatul fati, a babu lada, zunubi, bid'a. A in kai yadda daidai take da a soke Qur'ani so 6,000, ka kafirta. Faɗa ma kowa wanda da ji ba haka nan ba ne, ɗalibai mu ke ta ga gaya mu yadda ne. Awo. In kai yadda cewa wahayinta an kai ma Qutubul Bakari cikin takarda haske, wayo kafirci shi ma. Qutubul Bakari ka mai sai annabi kenan, annaba da ake ma wahayi, annabi ya ce kuma la nabiyya ba'adi, babu annabi bayana, kai ko kace akwai wani.
Ka sani da annabi ya ce eh, ka ce bi ka fa ra. Ka gani? Ba a yi ka kiyaye da ɗaurin aure da taron suna da komi, salati 10 ga annabi. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad. Kakka yi salatul fati baba. Ka ƙyale mafati abinta. Karka yi. Abu Mustafid, sharhin Munyatul Murid, littafan sufaye ne. Mai littafin ya faɗa ce duk wanda ya karanta salatul fati ba tare da ya yadda da sharuɗanta ba, ya ce ba ya samun ladar da an ce ana samu, ya yi aikin banza. Me ya sharuɗa? Sai ka yadda wahayinta an kai ma Qutubul Bakari cikin takardar haske. In ka yadda kuma ka zan kafiri, don kai da kanka kaka ka san wallahi babu wani annabi bayan Muhammadu Rasulullah, ba wani wanda ake mawahayi sai shi. To in kuma kace baka yadda ba, sun haɗa Abu Goyatul Mustafidu cewa baka yadda ba, eh, to wahalar banza ce, lada ko ta sisin kwabo baka da. Oh, kai ko nabi ni ka wahala kai na aikin banza da yi ban yi. Salatin manzon Allah zai. Haka manzon Allah ya gaya ma abin nan, haka ya gaya masa habban shi. Ana da hadisai. Da an ka saukar da inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Sahabbai suka ce mun san yadda muke ma sallama, amma kaifa nusalli alaika, ya za mu yi ma salati? Manzon Allah ya shiru. Yana faɗar aya shi ma ba a gama yadda ake salatin ba sai ya yi shiru. Wasu sahabbai sun ce sai da mun ji babu daɗi wanka tambaya an ƙure annabi, sai da mun ji ba daɗi yau an ƙure shi. Yana yin shiru sai kawai an kama wahayi, sai ɗaya daga kai ne ya ce ƙulu Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim, har zuwa ƙarshe. Mu lahiya lau, hadisai na salatul Ibrahimiyya sun yi dozin guda hannunmu ingantattu. In kana da hadisi ingantacce kan salatul fati, ɗalibai muke, Allah ka kawo mana, za mu faɗa nan wurin ga za mu ce jama'a salatul fati addini ce, ga hadisi, ka kawo mana. Babu babu malam bid'a. In ka yadda da sharuɗa, ridda, kafirci. Awo kai, tatsuniyoyi dai na nan da yawa, tatsuniyoyi na nan da yawa kan salatul fati, tatsuniyoyi na nan da yawa. Sun ce shi Aliyu Harazimi ya ce Tijjani ya faɗa mai da za a samu al'umma, jama'a, al'umma, al'umma har 100,000, al'ummomi 100,000, cikin kowace al'umma a samu mutum 100,000, kowane mutum guda cikinsu ya shekara 100,000, kullum yana salati ya tasbih da zikiri, nau'ukan azkaru so 100,000, ya shekara 100,000 yana haka, su mutu ladarsu bata kai wanda ya salatin fati sai guda. Wagga ai gata na da yara kai Allah ta yi wannan daɗin saurari. Shafa labarin shuni ya yi wannan daɗin saurari. Da ba san gaya ma ba, suna nan birjik. Ka jira bari wani ya takar tsular da za mu zo da yau hayar mahanin nan sai mu zube. A don mu kwashe abin kowa ya ja. Allah ya tsare mu. Allah ya sauka. Don haka mama ki kiyaye. Baba ka jiya ko? Anti magaji a kula, ba a yi, ba a yi kai ta batun salatul fati kawai. Salatin manzan Allah ake yi. Salatul Ibrahimiyya. Shi ne manzan Allah ce duk wanda ya mai guda, shi ko Allah zai ba shi lada 10. In ka yi 10 a baka lada 100, in ka yi 100 a baka lada 1000. Ka gani? Allah maɗaukin sarki ya tsare mu. Hadisin da kake ji ana faɗa na kanzon kurege, wai manzon Allah ya ba Sayyidina Ali salatul fati, salatul fati ga Sayyidina Ali aka same ta, ƙarya ne. Hadisin wannan maudu'un yana nan cikin littafin abin nan al-mawdu'at na Ibn al-Jawzi, yana cikin hadisan ƙarya shaci faɗi, ba gaskiya ba ne. Aha, wani haɗa ma ga hadisi ga sinadi kaza, duk ƙarya ne. Yana nan cikin ma bayan shi ma silsilatul ahadith da'ifa shi ma yana nan ciki. Wal mawdu'a, hadisai masu rauni da na shaci faɗi kanzon kurege, hadisin nan ciki. Babu wannan. Don Don haka mu yi ƙoƙari mu kula mu kiyaye waɗannan abubuwa saboda kada mu yi ta wahala ta banza, babu lada kuma ga zunubi aji. Allah ya tsare mu. To shi ake yi. To mu tafi. Wala yustahabbu du'a'un makhsusun, ba wata addu'a da anka ce, ba wata addu'a keɓantatta da anka ce ita an mustahabbiya sai ka yi ta. A'a, in dai ka yi cikin addu'o'in da aka samu daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fa ni'ma. In ka ɗauki wadda aka samu daga malamai na addini waɗanda aka shaida zaman su malamai kamar da misali ya gabata a Ishmawi da Risala yayi. Me yafi na annabi? Sai malam ya ce alkhamis, rukuni na biyar, ginshiki na biyar daga cikin ginshikan sallar gawa na ƙarshe kenan ko, shine assalamu, sallama. Wa yusallimu al-imamu wahida an yamini yusmi'u nafsa wa man yalihi wa yusallimu al-ma'mum wahida. To assalamu sallama, sai malai ce wa yusallimu al-imamu wahda, abin nan wa yusallimu al-imamu wahida, liman zai yi sallama guda an yaminihi gefen dama, yusmi'u nafsa zai ji yadda kai ne sallamar, wa man yalihi da waɗanda suke bayan shi. Wa yusallimu al-ma'mumu wahida, shi ma mamu zai yi sallama guda, yusmi'u nafsa, shi ma gefen dama, malam bai ba gefen dama, yusmi'u nafsahu faqat, zai ji yadda kai ne sallamar kawai, ba zai bayyana ba. Wala yaruddu alal imam, bai maida maliman sallama. Mun gane ko? Yawwa, wannan mun ji yadda ya kawo cewa sallama guda haka ne, ana yin guda kuma shine mafi shahara, shi abin da manzon Allah ya fi yawan yi, amma ana yin biyu, ana sallamewa dama kuma ana sallamewa hagu, amma gudar ita ta fi shahara. Manzon Allah ya fi yawan yin sallama guda kuma yana yi abin nan, ya sallama guda kuma yakan yi nawa? Yana yin biyu. Kuma ma littafin Masailu Ahkamil Jana'iz ko Muktasaru Ahkamul Jana'iz ko Ahkamul Jana'iz, wa'in ga uku kowane kaddiba ciki zaka samu wannan. Haka din ne cewa kuma liman zai ji yadda kanshi kawai, ba zai ji yadda wasu ba. Haka ne kowane liman yayi abin nan kai zai ji yadda waɗanda suke bayanai. Haka din ne, ana bayyana sallama kuma ana mi, ana ɓoyewa. To ɓoyewa a yi sallama a sirce shi abin da manzon Allah ya fi yawan yi, shi abin da ya fi yawan yi. In an ka bayyanar ba komai yadda malam ya faɗa ya yi. Cewa wa yusallimul ma'amumu wahida yusmi'u nafsa, haka din ne. To amma sai ka lura in liman yayi sallama bayyane kun kaje, to kai ma kai koyi da liman kai sallamar bayyane. In liman ya ɓoye sallama ta yi kawai ya juya ɗaya dama ya sallame, sai waɗanda asahu na farko sai sun haga sallame, sun ka sallame, su ma na biyu sun haga kawai an juya na farko sun juya da masu ma kuma sahu haka nan har sahu na uku sai kowa ya sallame. Haka ake yi. In an ka bayyanar ja'izun, ya halatta. Mun gane ko? Wala yaruddu alal imam, bai maida da liman, bai maida ma liman sallama. Haka ne. Kaga mu a mazhabin Malikiya sallolin farilla ba sallama uku ake yi ba, ana maida ma liman. To ta gawa ba a yi, ba maida ma liman, guda ɗaya ake. In ka ƙara su zan biyu, dama hagu, ba ka maida ma liman. Mun gane abin sosai? Allah ya samu dace. To idan an ka sallame sallah sai an ka sami wasu waɗanda an tsere su ga wasu kabarbari, ko da su wani sun ka zo kabbara guda ɗaya sun ka samu an ka sallame, ko da liman diba sun haka ga wani saho nan ba su ƙare ba, to ba musu gawa ake sai sun ƙare kabarbari guda. Kai ma mai sallar gawa ka jiya ka yi kabbara guda, liman na cewa assalamu alaikum, kakka ce assalamu alaikum, yana sallamewa sai ka ƙara ka yi da kabar wanda baka samu baka gani ba. Halan duk sallar da kake yin liman ya sallame, sallama kake in baka samu ba sai ka cika. Haka ake kuma haka manzon Allah haka sunna ta karanta. Ka dibi dai wa'ancan littafai guda guda aka faɗa, ƙaramin na ƙasa gaba ɗaya da matsakaicin da shi babban, neme su. Haka ake yi. Kabbara guda na samu, ni ina zuwa na kabarta liman ita ta huɗu kuma ta ƙarshe. To ni da na yi wannan kabbara suratul Fatiha zan karantawa da sura.
Don haka liman na sallame assalamu alaikum, sai ce Allahu akbar, sai in salatin annabi, Allahu akbar, addu'a wa gawa, sannan in bi da sauran waɗanda annan raye da kaza da kaza, Allahu akbar ta huɗu, sai in sallame. Ban ƙara su kai biyar tun da jira na ake yi. Kar ka sallame da kai kabbara guda, kai fatiha, an ka sallame, ka sallame, a shaka ma da adireshi, baka sa abin da aka ba irin kuna aka bida a sa zare a kai ma malam makaranta. Ba a yin haka nan. Kai ma liman ka kula da an sallame, baka tsaya kan lura baya suwa annan suna kacce a ɗaugawa, ka ba da adireshi, Allah jikan mallan. Kai ma sallar gawa kaure da kai kake, al'ada kake a sallar gawa, kai ma ba shari'a kake bi. Haka ake yi, kuma ba a zazzaɓi. Da an wakilta malam wani shi an limamin sallar gawa, da baban gawat, da kakan gawat, da surukin gawat, da wan gawat, da kani, ba mu yi liman shi shigi. Liman ya sallame sallah, kowa kid zai yi, iyaka an sallame ɗaya a buɗe, liman ya diba ce a jaye, a jira su ƙare, kowa sai ya buɗa, a jira su su ƙare. Haka ake yi. Liman bai cewa a jira kaza, da ka ce mai alaji kan mallan kaza, ka dogawa ka ɗau babanka ka je ka rufe shi. Zan gama duk ɗalibai na sun tashi waya mu ta tafiya, an ƙare, ashe akwai liman wuri ya sauƙaƙa mana. Ba a yi haka na kai ma kakka mai da kayanka, kakka mai da kanka sa kayanka mota. A'a, kai an san da kai an ka neme ni daga unguwa ta da nake, an ka biya min kuɗin kabu kabu da kuma an ka canzo, an ka tura mota ta ɗauko ni, kana zaune. Haka da kaji an ƙare, wani jahili ya sa baki, kai kamar kurma kake, baka ma san abin da ake faɗi ba. Ai kowa ya ƙare, ce ina ne abu da wasu na nan na cikan sallar su, sai a jira su gefe har su ƙare. Duk abin da ya faɗi kai ba kuma san abin da ake. Don tsayin ku gefe a ƙare. To an ka sallame, kowa sallame, sai a ɗauka. Haka ake. An yi daidai mun sallame sallah tare da kai liman, sai ga wasu mutum 10 sun zo, kabbara ko guda ba samu. Tun da dai ba riga an ka ɗaugawa ba, to shikenan, sai liman ya ce to a jira su yi sallah. Ƙari ne, kakka yadda ɗaugawarka, baka sani ba ko goma ga da suka zo cikin su ne za ka karɓi addu'a wani a yahe ma babanka ko mamarka a ban musu. Awo, haka ake yi. Ko da mutum bai samu kabbara ko guda ba, in dai ba a riga an ɗaugawa ba, amma da an riga an ɗauka an aza a kafaɗa, shikenan an kare. Allah ba kula da niyya, ba a saukewa kuma ba a tsayawa. Amma ba a ɗauka ba, shikenan za a bari a yi sallah. Ko mutum uku ne za a bari su yi sallah, ba jam'i za su yi ba kuma, shikenan kawai su jera su uku, kowa Allahu akbar, Allahu akbar, sai abin da za su yi, shikenan sai a ɗauka. Haka ake yi. Amma ina, wani ma malami ne kowa ya sani, wani ɗalibin ilimi ne kowa ya sani, wani bawan Allah ne nagari kowa ya sani, amma kuma yana zuwa gagawa a je a ce ai an sallame sallah. To da an ka sallame sallah sai mi? Sai in sallar mana tun da gagawa a je. To mu kula da waɗannan abubuwan, kada mu yi ta rigima da hargowa, mu ban mu masana abu. In an jagorantar da wani limami ga sallar gawa, wani malami ga sallar gawa, komin ƙananan shekaru ne, komin tsufa ne, komin talauci ne, komin yadda kake gani ne da daji ya fito, kai ka gani ne ba kawai mai ilimin addini wayayye ne. In profesa kake a addini, a musulunci baka san Allah da addini da annabi da dalilai, wallahi ana bidan jahili a addini za a sa ma igiya ga wuya da ƙahu da hannu a kai ka. Wallahi jahili kake a addini, wanda bai iya 1 zuwa 10 ba, bai iya A zuwa Z ba, ya san addini ne, wallahi mai ilimi ne wurin Allah sha profesa. Don haka mu lura, a rinka ban ma ahalin abu wanda suka cancanci abu su rinka yi abu, duk shine matsalar. Kuma ga addini ake wannan. Don mai yason salanga ɗaya, mai yason tutu, in ya zo gidanka baka yi mai salo. Kana ko profesa ya taba tun mamu game garin mutane, kana profesa da ya zo ce to prof, ai abin ga za a yi salangan nan sai an sayo mata kaza kaza kaza, lita kaza ko rabin lita ko gora kaza mu zuba, sai mu bata minti ga zaka ji a to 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 to, ai da ka hada min tun kamin ka zo da an so. Sai ce to bari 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 in zo, bari in zo, bari in je in so. Sai ya buga mota, ya kikin mota mai AC, ya je ya sayo abin da za a sa masalanga, ya sare ma mai yason masai. Amma wai liman a yi ma uwa ta sallah, wai bai yarda da abin da yake faɗi. Malam, zama baka da gawo uwa ka. Ku bayyana haka na iyayen malamai da sauran ɗalibai ba ai da kaga ana ma shishigi ga harkar da anka shugabantar da aje musu kayan su mana. Ka iya kan neme mu, ka ki bari mu mu yi harkar gaban mu. Haka ake yi, to gobe ba a sakewa. Haka ake yi. Amma haka ɗaya jahili ya magana kuma sai ka kula shi, ba a ma san da shi ba, kai aka sai kila ma mamacin wasiya ya bari, ce to Allah in ya rasu a kira mallam wani. Wani bagali baho ɗaya ya zo ya magana ka bi shi, oh, ni ban san da kai ba. Mu ban da ke zai ka tafiya ka.
To haka ake yi. Wanda duk ya kimanta al'amari ne, to mutane za su kimanta lamarin shi. Wanda duk ya yadda lamari ne bai kimanta shi ba, to wani ba zai kimanta kayanka ba, kai baka kimanta kayan naka. Allah madaukin sarki ya sa mu dace kuma ya tsare mu. A wannan sallar ta gawa ana so sahu, ana so sunna ce mustahabbiya a samu sahu uku. Komin ƙarancin mutane to a kassafa sahu ya kai nawa? Ya kai uku. Ko da mutum 15 ne, mutum biyar sahu na ɗaya, mutum biyar sahu na biyu, mutum biyar sahu na uku. Liman na canza. Ana son wannan, yustahabbu. Ana so. Ka gani? Sannan haka nan ko da daga liman sai mamu guda. To shi ko ba a zuwa a tsaya hannun damar liman, liman na gaba kana baya ne. One, two, haka ake yi. Haka ake yi, ba a jerawa. Daga kai sai liman ku biyu za ku yi sallah, to liman gaba, gawa gaba, liman gaba, kai kuma kana bayan liman. Haka ake, ba a zuwa a haɗu ga ka damar liman, da an dibe ku a sha da liman da mamu kai ƙasa, ƙafafu sama. Sai ba a yin haka ne. Mun gane abin sosai? Allah maɗaukin sarki ya datar da mu. To haka nan ba a son gaggame sahu yadda muke yi, duk al'ada ce wannan. Ba a zuwa a game sahu har kana jin numfashin wani ga ƙeyarka, kuskure ne. Eh, warewa ake yi, ta yadda da wani zai biyo yana iya biyo a tsakanin sahunku sai ya wuce. Kuma wucewar da yake yi, hannu na dama da na hagu bai taɓin na gaba, bai taɓin na baya, saboda an ban me, an bar tazara. Haka ake yi. Ba zuwa a haɗi. Kuskure ne wannan abin da muke yi. Kuma ba a zuwa ƙyale sahu ya yi bendin, ya yi kwana yadda aka ga dama, a'a. Yadda ake yin sahun nan na sallah a tada shi ya miƙe tsaf, to haka na ake yi. Miƙe tsawo aka yi tsaf. To sannan liman ce an daidaita, an daidaita, diba ce a kuɗan yi baya kaɗan, ku kun mace kuɗan buɗe, ku kuɗan yi kaza, to sai a tada sallah, sai a kabarta, haka ake yi. Mun gane abin sosai? Ka samu ka yi sallar ba takalmi, ka samu ka yi da takalminka. Yadda ka san ko ta farilla, ai ka ji mai zai ya gaya mana ana sallah da hufi ko? Aha, Ihya Sunna ma Mujaddadi ya gaya mana ana yi da hufi. Iyaka in ka zo shiga za ka yi sallar kadiba, in akwai najasa a hufin ka takalminka sai ka goge, ka goga ga ƙasa. To a sallar gawa shi ma haka. Kuna iya tsayin ku da takalma duk a yi sahu. In ka cire takalmin ka gefe ka aje kuma kai ba takalmi shi ma yayi. Illa za ka yi da takalmi ka debi bayan takalmin ka in babu najasa. Mun gane abin sosai? Allah maɗaukin sarki ya samu dace. Mace kamar yadda mai Ishmawa ya gaya muna, to liman raba ta tsakiya yake, ya dawo daidai tsakiyar ta sai ya tsaya. Hikimar waya a ba da kariya, duk da mace ta rasu tana cikin likkafani, tana cikin makara, amma na son a ba da kariya kada wani ya ta dibe ce a shin duk ita ta cika makara ga ce a shi Alhaji ya yi kwaruwa. Ba a yi, duk da an mutu fa mace ta mutu. Sallar gawa fa aka ce liman ya tsaya tsakiyarta, shikenan baka gano jimillar. In an kare masu ɗaukar gawa dama na musamman ne, cikin yawan suna nan masu ɗauka suka cici ba bisu. Amma namiji sai liman ya koma gehen kai ne, duk jiki ya sake muka zo ka kalli da abin da za ka kalli don wanka ne. Ka kai ko yanzu ba wai ma mamarka ta zanga ba ko matarka, ga ta nan da ranta tsirara take yawo. Yana da cikin shi mai ba sabon karatu ba ne, illa muna maimaita ne don kaga mai Izziya ya takaita, saboda yana jin dai ka biyo tsarin karatu, ka ji Ashmawi kaza kaza. To yana ma wani kaga yanzu zai je mu. Ba a yi. Gawa mace ta rasu, aka ce mace mata ƴan uwanta sai mata wankan gawa, sai dai in mijinta ne shi yana iya mata wanka. Ko in mai ita ne baiwa ta ce sadaka shi yana mata wanka. Aka ce amma namiji baiwa gawa wanka, mata ƴan uwanta suke mata wanka. Mamakka ta rasu yau mace ka wanke ta, mata ka yi mata wanka, ba ka yi mata wanka. Diyakka ta rasu yau mata ka yi mata wankan gawa, ba ka yi mata wanka. Sai fa in karamar yarinya ce. Don me? Saboda mace al'aura ce, kare ta ake, kima gare su, suna da tsada. Yadda kake ɓoyon kuɗi a aljihu, yadda kike ɓoyon zinarinki ko a cikin ɗaki ƙure yake, a loka ko a wardrobe, haka an ka ce a ɓoye ku, ku ɓoye kanku, ku ko kun gigice. Kafiran turawan yamma Da 'yan kanzanginsu a cikin gida suna nuna muku wai abin da 'yanci, a sake ku a hanya. Kowa ya kalle ku, a rinka raping naku, ana muku sihiri, ana zina da ku, ana kallon ku ainu kandun baka, baki na kama ku, aljannu na shiga jikinku. Kuma kun haukace, ba ku san abin da kuke yi. A kin mutuwa an ka ce wani bai yi miki wanka daga miji sai mata 'yan uwanki. In ma halin tafiya ne, mota ke ɗaya an mace, an ɗaukar miki gaban mota, ga maza baya, ya za a yi? Babu. Za ka ce to an halinta ne a yi mata taimama. Ɗaya a taɓa ƙasa, taimama daga fuskar ta sai tafin hannu. Ba a ma yi miki wankan gawa a rufe da ranki, amma yanzu kin mutu an ka ce gada wai da ranki yana ta wani zakule zakule tsakar kasuwar Sokoto, wai kin waye. Jahila kawai. Isa abin da kike yi ba ne. Kin zan Masar biki. Wannan fanken da kike gani a baro buɗe da ke da shi kun san abu guda. Wannan fanke da kike gani a kasuwa buɗe, abu guda kuke da shi. Ke abin da ake nema a lulluɓe ki, kare ki, kada wanda ya ga wani shawa gare ki, daga mijinki sai muharramanki sai mata ƴan uwanki, sai ke. Kin gani? Kuma shi yasa an ka hana ku kuma mace ba ta namiji wankan gawa, sai mata tana mijinta, sai dai maza yan uwan shi. Ɗan ki ya rasu yau ya kai shekara 15, ba baki mai wankan gawa, maza ake kira su yi mai wanka. Zan mai a ja layi, ku da maza jan layi ake. Ko namiji ya mutu ba a barin mace da shi, daga ita sai shi makewayi. Balle da ranki ita ki faɗa mota kuma mai tinted, daga ke sai direba da ba mu san baki wannan lasisin ba. To mu kula da wannan abubuwa. Allah madaukin sarki ya tsare mu ya sauka. Shi ma namijin da tahiya ta haɗa shi da mata, shi ɗaya an namiji, direba da namiji, duk mota shata mata, san ka samu matsala ya rasu. Ya za a yi, ya za a yi, ba da za a yi, ba a jira sai an kai kaza sai an kaza. Haka ce mata sai a samu da ta san abin da take, sai ta yi mai taimama, ba a yi mai wanka. Sai a mai taimama daga hannuwa sai fuska, shikenan sai a rufe. Amma ga kanan da ranka ka zan dan iska. A cikin mata ke shiga, wai kai wai abokai gare ka mata har 12, ka koma dan daudu. Namiji ka abukiya abuta da mace, Allah ya kai ka gaba ka dawo baya. Ni ka abukiya da baba ban abuta da mace. La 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 la. Kuma ga girlfriend din me? Ka gani? To mu kula. Daga nan ɗaya mun ka dibi yanayin gawa tsakanin mu maza da mata, a'a, za mu gano to yanzu mun mutu ake haka, to da raina a to ba a yi haka. Babu, duk inda ka diba za ka ga kikkikif ake tsakanin maza da mata, nesa da nesa ake son a yi. Daga mijinki mai ke sai muharramanki wanda babu aure tsakaninki da su. Amma duk wanda ba shi ba, kina can yana nan. Ki rufe jikinki tsaf yana nan. Ga kinan ga mai gidanki, ga kinan ga muharraminki, wanki, kaninki, danki. Ga kinan ga kunan da yawa, ga kinan ga shi, babu wani keɓanta, ga kunan hili kowa na ganin ku. Haka ake yi, to amma ina. Allah madaukin sarki ya tsare mu kuma ya sauwaka. Wannan mun ji a taƙaice, sadda karatu ya kai mu a Ahkamul Jana'iz, to zai yi mu ji sauran abubuwa. Su ɗalibai da muke karatun sahi muna kusa, muna nan za mu gangaro cikin mun kai insha Allah. To bayan shi, abin nan wurin zuwa kai gawa a makabarta, to an fi son aje da gawa ƙasa. An fi son aje da gawa ƙasa, kada a sata mota. Shine sunna, ɗaukar ta ake yi ƙasa. Wannan makarar, to sai a samu mazaji biyu gaba, biyu baya. In gawan na da nauyi, to sai a ƙara wasu tsakiya. Kaga gefen dama na makara mutum uku, gefen hagu mutum nawa? Uku, shidda. In ba nauyi sosai shikenan, gefen nan mutum biyu, nan mutum biyu, mutum huɗu. Ya danganta. Haka an ka fi so. In an samu mota ba a yi haramun ba, amma dai ba shi aka fi so ba. Ladan nan na tattakawa da lada babu shi, da gawa babu shi. Ana son duk inda aka bi a tuna ma mutane mutuwa, sannan su yi magawar addu'a, shine hikimar. Sannan za a kai ta wuri ne na kewa, rabuwa za a yi, to an son a tattaka, kuma ga jama'a nan gaba ɗaya, ‘yan uwa da abokan arziki an taru. Gawar tana ganin kowa, tana jin abin da ake, amma dai yanzu yana dan shi ta kware ce ma za ta ci cewa a yi sauri a kai, qaddimuni qaddimuni. In ko ba ta kware ba ce za ta rinka kowa, ya laitaha aina tazhabuna biha, ta cewa wai kai conta ina za kuna da ita.
Allah ya tsare mu. To shi abin da ake so. In wannan ya gagara, to shi kenan sai a sa cikin mota, kila makabartar da za a je nesa take, ko kuma akwai matsanancin zafi ko matsanancin sanyi, ko ga ruwa na ana ɗan ruwa yamu yamu yamu, kamin a kai kila an jike, to ba komai sai a samu sai a tafi. Ba a yi harama ba dai, babu ladar tattakawa ƙasa. Kuma kun haramta ma na ku samun addu'ar duk inda an karɓi. Shi wane ne? Ce Alhaji wani ne. Ce Allahu akbar, mutumin kirki, Allah gafarta mai, Allah ya mai rahama. To yana wani da ba a yi sallar gafa, wannan da aka gani a hanya yayi addu'a, kila tashi Allah zai amsa, sai ya yahe ma Alhaji zunubai ne. Ko da aka kai shi kabari lafiya lau. To kai kace a ruga da gudu da shi. Me amfanin maɗi ba rai? Kaga abu ba an yi sauri an kai shi ya cimma abin da ba daidai ba, me amfanin wannan? Haka ake yi. Wajen tafiya, duk wanda aka yi, in an shiga gaba mutane wanda ɗauke da gawa sai sun ka biyo baya yayi. In an sa gawa gaba, wanda ɗauke da gawa suna gaba, mutane sun ka biyo baya yayi. Kun gane ko? Wanda duk aka yi yayi. Aka je wasu malamai suna cewa a'a, kaza ɗaya za ka, wanda duk aka yi daga ciki yayi, kamar da ya zo a Ahkamul Jana'iz. Allah maɗaukin sarki ya datar da mu. To nan za mu tsaya, ba mu shiga matsala rurruhewa kabari menene da sauransu. Yawa. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.